الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayaka assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilajil mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 7 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 24 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 12, miladiya ta 2023, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu domin ɗora wannan karatu mai albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun gabatar da karatu akan abin da ya shafi ibtida'ul wahayi, yanda aka fara yin wahayi. Mun tsaya akan gabar da take marahil da'awatihi sallallahu alaihi wasallam. Marahil shine step, matakai. Marahil da'awatihi sallallahu alaihi wasallam, matakan da'awarsa sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da za mu karanta a yau insha Allah. Ibtada'a sallallahu alaihi wasallam bi da'awati sirran. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a sirrance. Wastamarra ala zalika salasa sinina, ya ci gaba da yin hakan, ya ci gaba da da'awa akan hakan har kusan shekara 3 ana da'awa a sirrance, a ɓoye. Yada'u rajula talu, ma'ana yada'u rajula talwi rajul, yana kiran mutum sannan wannan mutumin ya biyo bayansa. Idan an kira wannan mutum sai wannan mutum ya biyo bayansa. To shine yad'u rajula talwi rajul. Falamma nazala alaihi qawluhu ta'ala, lokacin da faɗin sa madaukin sarki ya sauka a gare shi da Allah yake cewa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ma'ana ka zartar da abin da aka umarce ka, ka je ka isar da saƙon da Allah ya turo ka da shi. Sannan wa a'rid 'anil mushrikin, ka kau da kai game da mushrikai. Jahara bi da'awati. To a daidai wannan lokaci sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da'awarsa, tunda an ce fas na amana fasna bima tu'mar, fasda bima tu'mar. Fa kana yazhabu ila nasi, ya kasance yana tafiya wajen mutane, fi aswaqihim, a cikin kasuwanninsu, wa andiyatihim, da kuma majalisansu inda ake zazzama majalisi majalisi. To sai ya je ya kira wasu, wa amakini a tajammu'ihim, da kuma wajajen da suke tattaruwa. Yad'uhum ila Allah ta'ala, yana kirawo su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine addinin Allah. To a nan abin da ya kamata a fahimta shine, tunda an ce marahilu da'awati, matakan da'awarsa shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Marhala ta farko a cikin marahilin da'awa shine da'awar da ya sirran, da'awa a sirranci, kuma ta ci gaba da tafiya a sirrancen a sirrancen kusan tsawon shekara 3. A wannan halin ana tafiya a hankali a hankali, a ɓoye ake kiran mutane zuwa ga musulunci kafin a zo a bayyana musulunci. Wane ne farkon wanda ya musulunta? A kafin mu je a marhala ta farko muka faɗa ko Shine marhalatu a da'awatu sirra. Marhala na farko, ma'ana marhala ta farko, step na farko da aka bi shine da'awa a sirranci. An ɗauki shekara 3 ana yi. Almarhalatu thaniya ad-da'awatu jahara. Mataki na biyu shine da'awa a bayyane. Ita kuma wannan ta ci gaba da kasancewa tsawon shekarar, ma'ana tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ci gaba da da'awa a sirrance. Bayan an ɗauki shekara 3 ana yi a sirrance, to sai ya zo bayan shekara 3 kuma sai aka ci gaba da da'awa a bayyane. Aka ci gaba da yin ta tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ci gaba da yin ta a bayyane. Na farko to sai aka ce ka ambaci, a ma'ana za ka tuna ko kuma za ka iya sanin wane ne farko wanda ya fara musulunta, tunda manzo Allah ya zo ya da'awa a sirranci, sannan aka fito da da'awar a bayyane tsawon rayuwarsa. A cikin mata manya wace ce ta fara musulunta? Da Nana Khadija ko bintu Khuwailid, ita ce ta farko a cikin manyan mata wacce ta fara musulunta. Sannan a cikin maza kuma fa manya shine Sayyidina Abubakar Siddiq, shine wanda ya fara musulunta a manyan mutane kenan. Kuma manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha ba'asani ilaikum fa alimtum, ma'ana fa qultum kazzabta wa qala Abubakarin sadaqa. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi lokacin da na zo muku da addini na musulunci, dukkaninku da na zo muku da shi suka ce ƙarya kake, abinda ka zo da shi ƙarya ne, ba daidai ba ne. Sayyidina Abubakar ya ce kayi gaskiya, dan haka aka ce masa as-siddiq, mai gaskiya, mai gaskata. Ba abinda manzo Allah zai zo da shi face sai ya gaskata. To shine farkon wanda ya fara musulunta a cikin manyan mutane kenan. To sai abinda yake nuna cewa shi Sayyidina Abubakar ya zamto da daɗewa dama ya musulunta, saboda ya ce laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa ma ma'ahu illa khamsa a abidin. Ya ce a lokacin da shi Ammar kenan a farkon musulunci, ya ce nakan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa a tare da shi sai mutane guda biyar kawai, mata guda biyu da kuma maza. Daga cikinsu na biyar ɗin shine Sayyidina Abubakar, ga kuma mata guda. To kaga ashe Sayyidina Abubakar ya daɗe dama can can da musulunta, yana farko farkon wanda suka musulunta lokacin da musuluncin ma bai yaɗu ba, mutane biyar ne kawai suka yi imani da shi, maza uku mata biyu. Sannan malamai sun yi ittifaki gaba ɗaya akan cewa shi Sayyidina Abubakar radiyallahu an shine farkon wanda ya fara musulunta daga cikin manyan mutane. Daga cikin yara kuma wanda ya fara musulunta shine Sayyidina Aliyu bin Abi Talib. Ya musulunta yana ɗan shekara nawa? Na'am, kai. Shekara nawa? 10 ko? Shekara 10. Kaga ƙaramin yaro ne, yana ɗan shekara 10 ya musulunta Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu. Sannan daga cikin bayi akwai wanda suka musulunta a farko farko, bayi ba wanda suke masu yanci ba. Daga cikinsu akwai Zaidu bin Haritha wanda aka faɗe shi a cikin Alƙur'ani, falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. To wannan shine. Daga akwai ɗansa kuma a Usama bin Zaid, shine hubbin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farko ke. Daga ciki akwai Bilal bin Rabah, shi ma yana daga cikin bayi wanda suka musulunta a farkon lokaci. Daga ciki akwai Amir bin Fuhaira, shi ma yana daga cikin bayi wanda suka musulunta a karan farko, farko farkon musulunci. To, Abu na gaba, tunda an ce marahilin da'awa, mun ji marhala ta farko da'awa sirra da kuma da'awa jahara. To akwai wanda suka musulunta a hannun Sayyidina Abubakar Siddiq. Daga cikinsu akwai Uthman bin Affan, khalifa na uku daga cikin khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a hannunsa ya musulunta. Ba dan lokaci ba da an ba da wannan tarihi, amma za mu samu lokaci a ba da irin waɗannan tarihi hikan dai a ji ta yaya ma ya karɓi musulunci da Sayyidina Usman bin Affan na farko kenan. Sannan wanda ya musulunta a hannun Sayyidina Abubakar akwai Zubairu bin al-Awwam, shi ma yana da cikin asharatul mubashsharuna bil janna. Sannan akwai Abdurrahman bin Auf, shi ma yana ciki wanda aka yi bushara da aljanna. Sannan akwai Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma. Sannan akwai Dalhatu bin Ubaidillah. Dukkan waɗannan a hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu an suka musulunta. To an ce a da'awatu sirra, mataki na farko kenan, da'awa a sirrance ake yin ta. Me yasa aka fara da'awa a sirrance ba a zo da ita kai tsaye an bayyana ba? Malamai suka ce saboda ya zamto wata dama ce ta ba da tarbiyya ga mutane da kuma tabbatar da wannan musuluncin a zukatansu. Domin mumine a wannan lokacin aka zo aka gaya musu musulunci karan farko, zai zamto ya yi musu wahala, tunda abu ne wanda ba su riga sun saba da shi ba, kuma za a zo a ce manzo sallah ya zo da sabon abu. To saboda haka sai ya bi mataki mataki. Na farko ba su san al'amarin ba, sannan al'amari ne wanda ba su saba da shi ba, to sai ya bi su a hankali a hankali, kuma ya zamto an yi da'awa. Da ya fito da abun ma'ana karan farko a fili, to za a samu makiya addinin musulunci sun hana shi isar da saƙon ma da yake so ya isar da shi ga al'umma ɗin. Sannan hikima ta farko da ta sa manzo Allah ya fara da'awa a sirrance shine domin a koya wa masu da'awa da dukkanin masu shiryar da mutane. Ma'ana aka ce shiryarwa shine tunatar da mutane da wa'azantar da mutane, ya zamto a kowanne zamani a kowanne waje sun bi abin da aka shar'anta wajen mai bin
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
da'awa mataki mataki a hankali a hankali. Kada a ba wa mutane abin da yake ƙololuwa, a fara daga tushe, daga ƙasa. Lokacin da manzo Allah sallallahu ya tura Mu'az bin Jabal radiyallahu an zuwa Yaman, ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu alla ilaha illallah. Ya zamto farkon abin da zaka fara kira zuwa gare su in ka je wajen wannan mutanen Yahudawa, Yahudu da Nasara, shine su shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Idan wannan ya tamkini ya tabbata a cikin zuciyarsu, fa inhum ada'uka lizalik, idan suka yi maka biyayya da wannan, fa a'limuhum anna Allah tarada alaihim khamsa salawatin fi yawmin wa layla. To a wannan lokaci sai ka sanar da su cewa Allah ya wajabta musu salloli guda biyar a yini zuwa dare. To nan ma suka sake biyayya sai ka ce fa a'limuhum anna Allah tarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim.
Idan suka yi maka biyayya sai ka ce to Allah ya wajabta musu wata sadaka da ake karɓa daga wajen masu kuɗinsu a mai da ita cikin talakawansu. Masu kuɗinsu ne za a karɓa a wajensu, sai a ba wa talakawan da suke tare da su, ba wani waje za a ɗauka a kai ta ba. Amma karan farko kana zuwa ka ce an ce ku dinga yin sadaka, ku ba da zakka, ku ba da kaza, to sai ya ce ai kun zo ne domin ku karɓe dukiyata da sauransu. To shi yasa sai ake bin mataki mataki wajen da'awa. Wanda suke mafi yawan amsa addu'a, ma'ana mafi yawan amsa da'awa kai, suwaye suka fi yawan amsa da'awa ta annabawa? Aka ce yawanci wanda suka fi amsa da'awa ta annabawa musamman lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine masu raunin cikinsu da wanda suke bayi, saboda su ne suka fi kusa wajen amsa kira da da'awar annabawa. Saboda su ba zai wahala a gare su ba su kasance mabiya ga waninsu, inda nama ba kowa ba ne. Amma wanda suke manya-manya da shugabanni, almala'u kenan, to wannan kuma zai wahala, yana zamtowa ya wahala a gare su su karɓi wannan da'awa ɗin, domin za su rasa wannan matsayin nasu da kujerar da suke da ita da matsayin da suke da shi a wajen mutane da ɗaukakar da suke da ita. To shi yasa duk annabawa sun sha wahala da masu kuɗi da manyan gari. Qala al mala'u, kamar Shu'aibu, qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Haka suka ce masa. Mala'u ne ake ta fama da su. To wanda suka fi amsa da'awa a ma'ana da wurwuri a zamanin Annabi sallallahu alaihi da ma sauran zamanin annabawa su ne masu rauni daga cikin mutane, talakawa da wanda suke bayi, saboda su suka fi sauƙin karɓar da'awa tunda ba su da wani matsi dama. Shi yasa Allah yake cewa ma suka ce wa Annabi Salih ko kuma Samud, suka ce a cikin suratu Hud, suka ce wa ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'i. Suka ce ai ba wanda muke gani wanda suke binka daga cikin mu face sai wanda suke da ra'ayin an ƙauye su suke binka. Haka suka ce masa. To wannan shine yadda aka bi mataki na farko, ad-da'watu sirran. Mataki na biyu, ad-da'watu jaharan, da'awa a bayyane. Ta yaya da'awa a bayyane ta kasance? Yana da kyau ka tambayi kanka ko ka fahimci wannan ɗin. Lokacin da aka saukawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta ayar wacce an ce fasda bima tu'mar, ko ka zartar da abin da aka umarce ka. To bayan wannan sai aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin, da'awar a fara bayyana ta a gida, ka yi gargaɗi ga wanda suke makusantanka. Kamar yadda ya zo cewa lokacin da wa anzir ashiratakal aqrabin ta sauka, hadisi ne wanda Ahmad ya rawaito shi. To sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tara abin da yake ahli baitihi gaba ɗaya. Saboda haka da ya tara su sai yake gaya musu cewa waye zai lamunci a gare ni addini na da kuma abin da na zo da shi ya zamto tare da ni a aljanna. To sai bayan ya yi wannan sai ya sake zuwa kuma ya yi da'awa a gare su karo na biyu, ya sake tara mutane, ya tara su mutum kusan 30 aka taru, kamar yadda za mu ji nan gaba. Bayan an ci abinci an sha abin sha, to sai ya gaya musu saƙon da yake so ya gaya musu. To za ka iya tambayar kanka me yasa Allah maɗaukin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara da da'awa da mutan gidansa da iyalansa. Malamai suka ce wannan a cikin wannan akwai sirri na wajen umarni da yin gargaɗi ko kuma da gabatar da awon musulunci ga wanda suke makusanta a farko, a karan farko. Domin hikimar shine idan ya zamto gida sun karɓa wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai zamto abun koyi ga wanda suke ma na nesa, ga wanda suke ba a makusantansa ba. Amma yanda aka ce ya tafi can dawa ya fara da na nesa, to za a ce na gidansa ma ba su bi shi. Abun ashe ba gaskiya ba ne. In gaskiya ne, wanda suke tare da shi, iyalansa da ƴan uwansa, su ya kamata su fara yin imani da shi. To hikimar da ta sa ke sai aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi gargaɗi ga makusantanka.
'Yan uwanka, danginka wanda suke na kusa, ka fara musu da'awa zuwa ga addinin musulunci. Saboda haka bayan an faɗi wannan wa'anzir ashirataka al-aqrabin, kamar yadda ya zo a cikin hadisin muttafaqun alayh, ma'ana muttafaqun alayh, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin Ibn Abbas, yake cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya ji ya hau kan dutsen Safa. Da ya hau kan dutsen Safa, saboda haka sai ya yi kira da ƙarfi, kai daina masu, ya kira da ƙarfi yake cewa ya sabaha, ya kira wasu, barkanku da asuba, na kwananku, ya gida, ya kuna lafiya? Bayan sun tare kenan. Saboda haka sai ya ce da ya yi wannan kira ɗin, tunda ba kowa a kan Safa ɗin, ya hau ya kira da ƙarfi. Saboda haka suka ce wa yake magana, wa yake magana? To sai suka taru wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yake ce musu, ya kuke gani idan na ba ku labarin cewa daga cikin wannan dutsen raƙumi zai fito, za ku yadda, za ku gaskata ni? Cikin dutsen Safa kenan. Suka ce ai ba mu taɓa samun ka da abin da yake ƙarya ba, ya ma'aikin Allah. To sai yake cewa na zo muku da abin da yake saƙo daga Allah, ni mai gargaɗi ne a gare ku. To sai a daidai wannan lokaci shi Abu Lahab ya ce dama alihaza jama'atana, saboda wannan ka tara mu, ba wani abu ne mai mahimmanci ba. To sai ya gaya masa maganar da bata dace. Sai aka saukar da tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Allah maɗaukakin sarki ya zargi Abu Lahabin saboda ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama haka sunna Allah take, idan ka taɓa Allah, idan ka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne zai kare shi. Shi ma manzan Allah aka taɓa Allah subhanahu wataala ba afuwa, sai dai in shi ka taɓa kuma yana da haƙuri a karan kansa, mai haƙuri ne. Saboda haka sai Allah ya bayan masa da raddi da martani, aka saukar da tabbat yada Abi Lahabin watab. Ba a gushe ba ana karanta wannan, an yi tasjilin aya a cikin Alƙur'ani, an yi rikodin ɗinta, aya ce har a tashi alƙiyama tana nan ana karanta ta, saboda taɓa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya la'ance shi, aka zarge shi, aka ce tabbat yada Abi Lahabin watab. Hannayen Abi Lahab guda biyun nan sun taɓe, watab shi ma ya taɓe, yayi asara. Ma agana anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa bata tsinana a gare shi da komai ba, bata wadatar mai da komai ba, da kuma abin da ya tara na dukiya, ‘'ya'yansa da sauransu. Aka ce sai sula naran za ta lahabin, da sannu zai shiga wuta ma'abociya ruruwa, wa mar'atu hammalatal hatab, da matarsa wacce take mai ɗaukar kirare. A lokacin da manzo Allah yake zuwa masallaci, to sai ta dinga bin hanyar da yake wucewa, ta sa kaya da kwalba da sauran abubuwa domin ya taka ya cutu. To sai aka ce tana ɗauka wannan kirare ɗin fi jidiha a alƙiyama, a wuyanta, fi unki hakin. Sai aka ce hablum min Masad, akwai igiya wacce take ta kaba, za a sa mata a naɗe ta a saka ta cikin wuta tare da wannan mijin nata. To wannan yana daga cikin abin da aka yi wa shi Abu Lahabin saboda abin da ya na wannan abubuwa da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda an zo da'awa, da'awatu jaharan ta fi kowace wahala, tunda za a haɗu da nagari da wanda ba nagari ba, da mugaye da wanda ba mugaye ba da sauransu. To sai Qurayshawa sun bi wasu matakai wajen hana manzon Allah da'awarsa. Za mu ji matakan kamar haka. Mataki na farko, sun bi hanya at-tahdidu bi manzilatir rasuli wa ami Abi Talib. Suna yi wa manzon Allah barazana da yi masa gargaɗi ta hanyar me zuwa wajen amminsa Abi Talib. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, aka ce Qurayshawa sun je wajen Abi Talib, suka ce ya kake ganin Ahmadu, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana cutar da mu a cikin allolinmu, abinda muke bauta yana cutar da su, yana zagin su, sannan kuma masallatanmu da wajen bautanmu nan ma yana aibanta su. To sai Abi Talib ya ce ya kai Aqilu, sauri ka je ka kirawo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya tafi, da ya kira wasu sai ya taho da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Abi Talib yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kai dan dan uwana, waɗannan mutane sun zo Qurayshawa sun yi riya cewa kana cutar da su a cikin ababen bautarsu da wajajen bautarsu. Saboda haka ina baka shawara da ka kame daga abin da kake yi, ka daina, saboda me? Ina ji maka tsoron abin da za su iya cutar da kai da shi. To ne wanda umarnin Allah ne ba zai iya barinsa, zai ci gaba da abin da Allah ya turo shi da shi. To sai ya ce ka je kai abin da ka so, shi Abi Talib. To saboda haka tuhuma ta farko kenan, sai suka dinga samun wanda yake ya raine shi, ya taso a wajensa, suna kai mai kara, in sun je yau su sake koma gobe, in sun je yau su sake koma, ka hana shi, ka hana shi, kan mu ɗau mataki a kansa. Akwai lokacin da suka ce to, suka tafi da wani matashi a cikin wata kabila, suka ce to ga matashi, in dai ɗa kake so, ga matashi cikakke ka ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu je mu kashe shi, kai kuma ka riƙe wannan a matsayin ɗanka. Sai ya ce wani irin tunani ne da ku, ba ku da hankali? Ku kawo ɗanku in raya muku shi, ni kuma in ba ku nawa ku kashe shi, wani irin tunani ne wannan? To sai suka tafi a cikin kaskanci da jin kunya. Mataki na biyu da suka bi, sun dinga tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zazzo da abubuwa wanda suke marasa kyau domin tunkuɗar da mutane da mayar da mutane da barin ma'ana ya sanya mutane su ba addininsu na asali. To sun masa tuhuma da cewa mahaukaci ne, wal iyaz billah. Suka ce wa yaquluna innahu lamajnun, suka ce ai shi mahaukaci ne, sun rasa hujja. To sai ya kuma tuhuma da aibantawa, suka ce Annabi Muhammad wal iyaz billah wa yana da taɓin hankali. To sai Allah da kansa ya ba su amsa a cikin suratul Hijr. Wa qalu ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suka faɗa nan ma sun sake maimaita, suka ce ya kai wannan wanda aka saukar da azzikir a gare shi, sun ce wai kai mahaukaci ne. Sai a cikin suratul Qalam Allah ya ba su amsa, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai da ni'ima Ubangijinka ya ma'aikin Allah baka zamto mahaukaci. Ƙarya suke yi, tuhuma ce. To wannan irin ire-iren waɗannan lafazai ba abin da ba su faɗa ba. Sun ce masihirci ne, sun ce boka ne, sun ce kaza ne, duk waɗannan abubuwa kuma Allah ya yi musu raddi. Mataki na uku da suka bi, sun tuhume shi da yin sihiri. Wa qala az-zalimuna in tattabi'una illa rajulan mas'ura. Az-zalimai kafirai suka ce ba wanda kuke bi fa shi Annabi Muhammadin nan sallallahu alaihi wasallam, ce mutum ne masihirci, tunda yana zuwa da abubuwa wanda hawariqul al'ada ne, abubuwan da suka saba wa al'ada. In dai mutum ba mai wanda yake mai Allah ya bashi mu'jiza ba, ba zai iya zuwa da wannan abu. In kuma wali ne ya zo da karama da Allah madaukakin sarki yake babu. Sannan suka ce haza sahirun kazzab, suka ce wannan masihirci ne makaryaci. A da alal alihata ilahan wahida inna haza la shay'un ujab. Suka ce wai shin yanzu a sanya Ubangiji ya zama to Allah guda ɗaya? Wannan abun mamaki. Ko muna da alloli a ce a koma bauta Allah guda ɗaya? Kai wannan masihirci ne makaryaci, wal yazu billah, haka suka ce. Tuhuma ta huɗu da suka yi masa, sun tuhumce shi da cewa makaryaci ne. Wa qala al kafiruna haza sahirun kazzab. A cikin ayat dai kaga an ce haza sahirun kazzab. Wata Allah yake cewa wa qala allazina kafaru in haza illa ifkun iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharun. Waɗanda suka kafurta suka ce wannan fa bai kasance komai ba face kira ne wanda manzo Allah ya kirkiro shi, abin da yake faɗa na saƙon Allah da Qur'ani. Wa anahu alaihi qaumun akharun, wasu mutanen na daban kuma sun taimake shi akan wannan, sun taimaka masa. Tuhuma ta biyar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tuhumce shi da ya zo yana zuwa da asadirul awwali, tatsuniyoyin farko, mutanen farko, wai tatsuniya ce ta mutanen farko da yake zuwa yana karanta musu, ba saƙon Allah ba ne. Wa qalu asadirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce asadirul awwalina tatsuniyoyin mutanen farko ne ya rubuta, Wanda aka karanta a gare shi ya zamto bukuratan wasila, ko yaushe safiya da maraice yake zuwa yana karanta musu wannan. Sannan sun yi tuhuma cewa Alƙur'ani wai ba daga wajen Allah yake. Sun yi wannan tuhuma ɗin, wai daga wajen bashar yake, ɗan adam ne ya zo da shi. Walaƙad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanul ladzi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Haka suka yi wannan, suka ce ai hakika mun san cewa Alƙur'ani an sa walaqad na'lamu annahum yaquluna, hakika suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, mutum ne ya sanar da shi ya koya masa Alƙur'ani, shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan tuhuma ta shida da suka yi wa manzo Allah, duk wannan a da'awa ta sirran ne fa, a jaharan kai, da'awa a bayyane, duk matakin da aka bi duk an yi irin waɗannan abubuwa a bashi. As-sukuriyatu wal istihza'u wad dahik, sun masa abin da yake ba'a da kuma iskiri da dariya, duk ba abin da ba su yi masa ba. Wa kadhalika fatanna ba'dhum li ba'din liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alamu bishakirin. Sun faɗi wannan kamar yadda ya zo a wajaje da yawa dai, sun bi wannan matakan har aka zo suka ce a wadda ma wadda aka rabu kuma makala, suka gaya musu waɗannan abubuwa ɗin. To shine marahil da'awatihi sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana matakan da manzo Allah ya bi wajen wannan da'awar tasa. Sabaruhu alal adha, haƙurinsa akan cutarwa. Laqiya sallallahu alaihi wasallam sunufal adha, manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da nau'o'i nau'o'i na cutarwa kamar yadda mun karanta yanzu. Shi yasa muka karanta irin nau'in nau'in cutarwa da aka yi masa. Sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, a hanyar sama a sa kaya, a sa waye hanyar da zai wuce. To shine laqiya sallallahu alaihi wasallam sunufal adha, manzo sallah ya haɗu da nau'o'i kala kala na cutarwa, washada'id, da tsananin nuka, min qaumihi, daga wajen mutanensa Qurayshawa. Wa huwa sabirun, kuma shi din sai ya zamto yana da haƙuri, yana haƙuri akan abin da ake masa. Sannan muhtasibun, yana mai neman lada wajen Allah subhanahu wataala. Falamma aksaru min iza'i ashabihi, lokacin da suka yawaita na daga cutar da wannan sahabban nasa, amarahum an yakhruju ila ardil habashat, sai ya umarce su da su fita zuwa ƙasar Habasha. Am a shekara ta sita hamsa, a sai zamto kamsa ashar kamsa, sai zamto sita mi'a kamsa ashar miladi, shekara ta 615 a miladiya ke. To sai ya umarce su su tafi ƙasar Habasha, hijira ta farko, alhijratul ula ila Habasha. Akwai alhijratul thaniya ila Habasha, za mu zo za mu karanta insha Allah da adadin mutanen da aka yi wannan hijira din ta farko da ta biyu. To lokacin da manzo Allah ya tausaya sahabbansa bayan shi, tunda shi yana da mai bashi kariya, musamman amunsa, da sun taso sai su kai ƙara wajen amunsa Abi Talib, sai ya ce ku yi haƙuri, zan hana shi, zan hana shi, sai su koma. Kuma suna jin kunyarsa, yana cikin manyan mutanen da ake ganin girman su, ba sa iya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Allah ma ya bashi kariya. Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane duk makircin su. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah. Suna yin makirci, shi ma Allah yana shirin, yana tsarin sa domin rusa wannan makircin nasu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu lalata makircin masu makirci. To saboda haka sai ya umarce su a wannan shekara su tafi zuwa ƙasar Habasha, firaran min zulmi, dan gudu daga zaluncin da ake musu, wa tughyani, da ƙetare iyaka. Fahajaru, sai suka hijira zuwa ina? Habasha. Li'anna bil habashati malakan ko malikan ko malikan, ba malakan kace malakan mala'ika ke. Li'anna bil habashati malikan nasraniyan adila, domin a ƙasar Habasha akwai wani mutum wanda ya zamto sarki ne banasari mai adalci, shine Najashi.
Manzo Allah ya ce ku yi sauri ku tafi, a yi sauri a tafi zuwa garin Habasha, a domin ku dan je ku dan samu sararawa, ku yi addinin ku a can, domin wannan sarkin garin adali ne, duk da ba musulmi ba ne a lokacin, to amma yana ba kowa damar sai addinin sa. Akwai freedom na addini, zaka addinin da kake so. Shine aka ce mutum 10 maza, mata guda uku, haka aka tafi. To da suka shiga garin Habasha, za mu zo za mu karanta nan gaba da lokaci ya riga yayi, sai aka samu alamul gurbati, bakunta ya dame su a cikin zuciyarsu, tunda nan yan tsirari ne, can kuma sun baro yan uwansu da danginsu da waye, sai abin ya dame su. Can suka samu labari cewa wai Qurayshawa sun musulunta, komai ya daidaita, sai suka dawo. To da suka dawo sai suka ga abin ya kuma damu ne. An gane ko? To sai suka sake yin wannan hijira karo na biyu da wasu adadin ma mutanen. To da ƙarshe sai aka ce a dawo kuma sai a yi babban hijira zuwa Madina, Madinatul Munawwara. Za mu zo za mu karanta tarihi yadda aka yi hijira farko zuwa Habasha, da hijira ta biyu zuwa Habasha, da kuma hijirar da aka yi zuwa Madinan ma gaba ɗaya insha Allah. Da suka je ba su ba su ba, mun karanta a baya, sun aika hadaya, kyaututtuka da manya-manyan cikinsu da wasu wakilai, suka ce ku je ku samu sarki Najashi, ku ce waɗannan mutanen fa bijirarru ne, sun guje wa iyayensu da kakanninsu da danginsu da al'ummarsu, sun zo da sabon abu, don haka ka ba mu su mu koma da su, ga kyaututtuka an ce a kama. Ya ce a'a, ku ajiye kyautuka a gefe, ku faɗi abin da ya kawo. To sai suka gaya masa, wannan mutanen sun zo da kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Sai ya ce to ai ba zan ji ɓangare guda ɗaya ba, ku kirawo wakilin musulman Jafar bin Abi Talib, shine wakilin musulmai a lokacin. Aka kirawo shi, ya zo ya yi bayani, ya ce ayyuhal malak, ayyuhal maliku, ya kai sarki, ka sani cewa kai sarki ne wanda kake adali, kuma abin da ya sa muka to wannan ƙasa shine dan mu zo mu gabatar da addinin mu a ƙasar da muke, a garin da muke, an hana mu addini. Annabin nan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zo da ya same mu akan bata, ya shiryar da mu, ya sami muna shan giya, ya gyara ɗabi'un, mun daina shan giya, muna zina mun daina, muna caca mun daina, muna faɗa saboda ahwana asbab, ahwanil asbab, dalilai wanda suke ƙanana. Ya zo ya same mu ana ta yaƙi, ana gadan yaƙi ma iyaye da kakanni saboda wani ɗan abu kaɗan. Ya zo ya ce ku daina, a zamto almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Shine aka ce fa allafa baina qulubi, ma'ana wa allafa baina qulubi, ya zo ya haɗa zukatanku, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kun kasance a gaɓar wuta, gaba ta ramin wutar jahannama, saura ka ɗan ku faɗa. Maza Allah ya tsamo ku, ya jajjanyo.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Qazakum minha, sai ya tsamo ku daga gare ta. Sai aka ce wa allafa baina qulubi, to sai ya hada zukatanku aka samu wannan. Shi yasa a hadisi ya zo, manzo sallallahu ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai mutanen da suke kasancewa, ya ce kuntu akuzu bi huziyakum, na kasance ina riko da abin da yake ta zugen ku ta bayanan, ina ja kuna janyewa, ina ja ina janyo ku kuna huzgewa, sai kun shiga wutar jahannam. Haka manzo Allah ya zo. To da ya zo ya dinga janyo mutane har zuwa ga suka kuɓuta daga wannan wuta din. Hijratuhu ila al-Madina, za mu zo za mu bayani insha Allah hijirarsa zuwa Madina. Summa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a sahibihi, sannan manzo sallallahu ya fita tare da abokinsa Sayyidina Abubakar, Abubakarin kenan. Fata wajjaha ila al-Madina, suka fuskanta zuwa garin Madina muhajiran, domin yin hijira a cikin shekara ta 622 amma miladi.
Tarikan baladahu allazi wulida, manzo Allah yana mai barin garinsa wanda aka haife shi a ciki, wata ra'a ra'a fihi, kuma ya taso a cikinsa, ba da salasa asharata sanatan, bayan shekara 13, minat takzib, na daga abin da yake wannan karyatawa da ake yi masa, sannan wal idhad, da kuma abin da yake idhadi shine a haɗuwar da abin da yake bujiro masa na cuta da abubuwa marasa daɗi, shine a idhad, bujiro masa da nau'o'i nau'o'i na abubuwan cutarwa, wal mu'anat, da kuma abin da yake baƙin ciki baƙin ciki iri-iri, daga wannan ya tafi sai wannan ya zo, daga wannan ya tafi sai wannan ya zo, al mu'anat. Ya tafi mai ila darin ukhra, zuwa wani gari na daban. Talaqahu ahluha birrahibi, ma'abotan Madina sun haɗe sun tare shi da mana da maraba, suka yi welcome ɗinsa shi manzo sallallahu alaihi suka yi masa maraba wa sa'ati, da yalwatawa. Kowa fata yake yana cewa manzo Allah ka sauka a wajena, ka zo ka sauka a gidana, ka sauka a unguwanmu. Yana kan raƙumi ya ce a'a, ku rabu da ni, wannan dabba da na hau umartar ta aka, inda aka umarci nan za ta zuwa, za ta je ta durƙusa, to a nan zan sauka. Za mu ji duk wannan bayani. Saboda haka suka tare shi tunda suka samu labarin cewa manzo Allah zai zo ya hijira zuwa Madina, suka dinga fitowa da safi har zuwa yamma, a fito bakin gari da gefen gari haka ana jiransa, mata da maza. In aka ga yamma ta yi sai a koma, bai zo ba kenan, washe gari haka za a fito. Aka dinga jira har sai da Allah ya kawo ranar da manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam. Mata suka lalle ko daga gidaje, yara suka fito ta ko ina, gari ya cika. Saboda haka haske ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa fil Madinati aqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam islam wa wada'a a awwala dasturin madani. Saboda haka a cikin garin Madina manzo Allah ya zauna, sannan ya kafa abin da yake daular musulunci, ya sanya farkon dasturin shine constitution, abin da yake na doka ta Madina, abin da yake tsarurrukan Madina da aka kawo. Arafahu a tarikh, wanda tarihi ya riga ya sanar da wannan, an san shi a tarihi dama. Wa huwa ma yu'rafu bi dasturi al-Madina, shine abin da aka fi sanin sa da dasturin Madina. Wa qad aqarra an-nabi sallallahu alaihi wasallam fihi mabda'a at-ta'ayish, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin wannan gari na Madina mafarin abin da yake yancin bauta, at-ta'ayish. An ba kowa yancin sa ya bautawa abin da yake gani, ba takura, la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini. Amma qad tabayyana rushd min al-ghay, hakin abin da yake na shari'a ya bayyana daga bata. In ka zo garin da'awa da aka maka da'awa da sanka da ra'ayinka da amincewarka ka zo ka shiga musulunci, ba a takura a ce dole ta hanyar ƙarfi da fin ƙarfi da tilastawa a ce mutum ya shiga musulunci. Sai dai mai a gamsar da shi da hujjoji, hujjojin da aka bashi ya gamsu har zuciyarsa ya zo ya karɓi musulunci, to fa ni'ima, abin da ake buƙata ke. To aka samu a ta'ayishi as-sulami, aka sami yanci na zaman lafiya bainal afradi wal jama'at, tsakanin ɗaiɗaikun mutane da kuma jama'a ɗin, jama'a ta mutane gaba ɗaya, wal adiyan, da addinai dukkaninsu. Wa hafiza fihi lil aqaliyati huquqaha, sannan kuma ya kiyaye abin da yake hankula na haƙoƙin wannan ɗin, fi sabiqatin lam ya'rif at-tarihu mislaha fi hadzal waqt, na daga abin da yake na abin da ya riga ya gabata, wanda tarihi bai taɓa samun kwatankwacin irin wannan abun ba kafin zuwan wannan lokaci. Abin da manzo Allah ya zo da shi na ɗabi'u da abubuwa masu kyau da kuma gyara halaye na al'umma da dasa musu abin da yake ɗabi'u masu kyau na musulunci, dalilin zuwa garin wannan Madina. Insha Allah a lokaci na gaba za mu zo za mu karanta abin da yake hijira ta farko da mun karanta a wannan littafin. To akwai ƙarin bayani ta yaya aka yi wannan hijira ɗin zuwa Habasha, hijirar farko da kuma hijira ta biyu, da kuma bayan wannan hijirar da aka yi ta Madinan ma wane irin tsari aka bi, yaya aka fita wajen hijiran ma. To za mu ji wannan insha Allah.
Wannan dai yana nuna maka a tarifu bin rasul, ana nuna maka waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san gwagwarmayar dai da kuma matakan da aka bi wajen kawo addinin musulunci, domin ka ƙara ƙanƙame da riƙe addinin ka na musulunci, kada ka yi wasa da shi. Kai musulunci ya zo maka kana kwance, iyayenka da kakanninka musulmai, saɓanin can baya sahabbai, wasu za ga sahabi musulmi ne babansa ba musulmi ba, wani kuma uban ne musulmi, iyalan da sauransu ba musulmi. Ana samun irin wannan ko a gida a samu ga musulmai ga wasu ma duk daga baya suke shiga musulunci. Aka sha gwagwarmaya, wasu sun rasa rayukansu saboda mai ɗaukaka addinin musulunci, saboda ɗaukaka addinin musulunci. Wasu sun raunata, wasu sun rasa rayukansu don me? Isar da saƙon Allah da kuma saƙon musulunci ya isa zuwa ga sauran al'ummar da ba su bai isa zuwa gare su. Saboda haka wajibi ne musulmai ya zamto sun haɗa kansu ko yaushe, ba magana rigima da juna, bambance-bambancen abin da yake a ƙa'id aƙida, ku ringa la'antar juna da zakin juna da kafirta juna, duk wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Abin da ya haɗa ku shine musulunci, tutan musulunci, dukkaninku musulmai. Dan an samu bambancin ra'ayi a wajen abin da yake kamar misali furu shine rassan abin da ya shafi addini, wanda ya fahimci kaza, wanda ya fahimci kaza, sai a zauna lafiya, kai naka shi ma ya nasa. To shine in kafirai suka tashi ko Yahuda suka zo yaƙa su, ba ruwansu da wani ɗan ɗariƙa kaza, musulunci suke yaƙa. Gaba ɗayan ku sunan ku musulmai, in suka zo musulmai za su yaƙa, ba ruwansu da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, kamar abin da ya faru a Kaduna.